Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 35.
Butuli ce ke? Shi yasa shi kansa Oga Vito kika kasa duba halaccinsa ki ƙaunace shi, ko da na kwana ɗaya ne? Ya so ki kamar zai mutu, ya so ‘'ya'yanki kamar nasa. Ko matar gwamna ba za ta nuna miki gata ba, amma duk biki gani ba. Ni kuma na bauta miki ba dare ba rana. Ni nake kula da yaranki, ni nake girka musu abinci na gyara gidan, na karanta musu storybook kowane dare. Idan ba su da lafiya ni da ke muke jinyar su. Ki kaddara ma na aikata abin da London ya rubuta, shin ban cancanci yafiya ba?
Cikin ɗaga muryar da ya fi kama da tsawa take magana tana nuna kanta tana kuka. Emily ta kai hannu za ta mare ta, Vito ya carab ya riƙe. Emily ta kalle shi da sauri tana mamaki. Tana da gaskiya, shekara 5 ba kwana 5 ba ne. Ta bauta miki, ni kuma na so ki fiye da komai da kowa a duniyar nan. Ita biki gode mata ba, ni kuma biki bani abin da nake so ba. Akan ki na kusa haukacewa. Akan ki bana ji bana gani. Na kyautata miki iyakar kyautatawa. Na baki gatan da babu wanda ya taba baki. A tsawon lokacin nan bana son ɓacin ranki. Ban taɓa tilasta miki kwanciya guri ɗaya da ke ba. Jira nake har sai kin amince da kanki. Faɗa min, bayan ni wa zai iya miki haka? Babu abin da mahaifiyata bata faɗa min ba a kanki, amma ban saurare ta ba. Babu iya cin fuskar da ‘'yar kilisa bata min ba, amma na daure saboda ina son ki. Na kashe kuɗi mai yawa akan maganin ɗanki. Emily, ni na inganta rayuwarki kika zama abin da kika zama a yau. A haka duban cancanci tukuicin so ba? Amma a kwana ɗaya ko biyu kin haɗu da wani a gurin aikinki, kin so ma bashi fuska da ƙofar da zai so ki. Bayan ta kake bi kenan? Eh, saboda gaskiya ta faɗa. Abu ne da ya kamata na gane tuntuni. Shi yasa yanzu kika tsane ta ai, kike so a kore ta. Idan kuma duk ke kika shirya wannan fa. Ya fusge takarda a hannunta ya yaga. Enough is enough, Emily. Na gaji. Kuma a yanzu na gane duk abin da ya faru da ke kin cancanci haka. Domin ke butuli ce. Kin butulcewa addininki. Kin butulcewa mutanen da suka ɗauke ki a matsayin ‘ya suka yi nufin baki gata. Shi yasa ke ma kika haɗu da taskon rayuwa. Yanzu kuma kina son ki butulce min bayan duk abin da na miki. Kallonsa kawai Emily take, hawa yana sako mata. Chidinma ta zube akan gwiwoyinta tana haɗe hannayenta.
Rana yau ta kasance baƙar rana a gurina. Don wannan ce rana ta farko da na ga tsakaninka da Emily. Don Allah ka gafarce ni, ba nufi na in shiga tsakaninku ba. Ni na aje aiki na, na bar aiki daga yau.
Vito ya saka hannayensa ya ɗago ta tsaye. Baki laifin komai ba, kuma ba za ki bar aiki ba. Amma zan kai ki gidanku ki huta har sai ta gane muhimmancinki. Yana faɗar hakan ya kama hannun Chidinma da nufin ya fita daga falon. Emily na tsaye tana kallon sa suka fice. Sai ta limshe ido tana jin wani abu mai nauyi yana mata yawo a zuciya. Duk abin da Vito ya mata a yanzu, ko wanda zai mata a gaba, ta cancanci haka ko ma fiye. Domin ya sama mata komai, ya mata gata, amma zuciyarta ta kasa bata haɗin kai gurin mallaka masa abin da yake muradi. Ta mari kanta, ta sake marin kanta, ta sake marin kanta har sau uku. Sannan ta buɗe ido, hawa yana zubo mata. Ta haɗa takardar da Vito ya yaga ta kwashe. Ta juya ta fara hawa sama. Idonta na rufewa saboda hawayen da take. Ɗakinta ta shiga ta kwanta akan gado, ta lamshe ido tana mai da numfashi. Bata ɗago ba sai da wayarta ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Sannan ta buɗe ido ta ɗaga kanta ta kai hannu ta ɗauko wayar ta duba saƙon da Aliyu ya tura mata. Barka da safiya, fatan kina lafiya. Ta girgiza kai alamar no, ba ta lafiya. Amma bata iya amsa masa ba, ko ba za ta iya faɗa ba. Ta koma ta kwanta tana aika masa da saƙo bayan ta yanke shawara abin da take ganin ya fi mata a gurinta. Dan ganin take rayuwarta ba ta da wani sauran amfani a yanzu. Ita kanta ta gaji da shiga gararin rayuwa daga wannan sai wancan. Idan Vito ya watsar da ita, gurin wa za ta koma yanzu? Bayan shi kuma me zai sake faruwa da ita? Na san na haɗu da kai akan ƙadara, like accident, amma zuciyata ta aminta da kai. Idan har bayan rayuwata ka ji cewar Turhan zai iya kula da Fatima, kuma za ka riƙa duba ta, to ka bashi ita. Saƙon na shiga wayarsa ya kira ta, sai ta ƙi ɗagawa. Haka ya sa ya sake aiko mata da saƙon karta kwana, ya umarce ta ta buɗe WhatsApp ɗinta. Ta buɗe WhatsApp ɗin ta shiga chat ɗinta da Aliyu. Hotunan Fatima ta fara cin karo da su, sai kuma short video da ya mata. Gaba ɗaya tana cikin farin ciki ne da nishaɗi.
Emily, ke yanke shawarar kashe kanki ne? Ki manta farin cikin Fatima? Wannan farin cikin kike son ta rasa?
Bayan kin san yadda rayuwa take da wahala ga mutanen da ba su da uwa a kusa? Ashe ke ba jaruma ba ce? Kin ce za ki canza, ina canjin yake? Ashe ba za ki iya ba? Akwai abin da yake faruwa ne? Ki faɗa, za mu yi maganin abin tare. Amma dai ki sani Fatima ta yi ƙanƙanta ta rasa mahaifiya. Ya kamata ki girmama farin cikin ta fiye da naki. Shi ne rubutun da ya biyo bayan saƙon, sai kuma ga voice ɗin Fatima cikin murna. Momi, ina jin daɗin zama a nan. Momi, ki bar ni na ƙara kwana. Ke ma ki zo kin ji Momi? Ha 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 ha. Ta shafa sikirin ɗin waya tana kallon Fatima da murmushin da ya fi kuka ciwo, sannan ta rubuta masa amsa. Ba na nufin kashe kaina. Akwai abin da ya faru ne? Ina son na ganki mai magana. Sannan kanta ne idan ya ga duka a jikinta zai iya cewa zai shiga faɗa da Vito. A yadda Vito kuma yake a fusace yanzu komai zai iya faruwa. Da haka ta haramta a kanta ganinsa, har ma ta buƙaci kar ya kawo mata Fatima a yanzu sai nan da kwana 2. A'a, ba yanzu ba. Idan babu damuwa kuma babu takura, Fatima za ta iya ƙara kwana 2 a gurinka? Ka yi haƙuri na saka ba tare da neman izini ba. Ban san ko zai kawo rashin fahimta a tsakaninka da matarka ba. A'a, za ta iya zama har na zuwa lokacin da kike so. Amma ina jin kamar akwai abin da kike ɓoye min, shi yasa ba kya son in ganki. Babu, kawai ina son ta enjoyin zama da kai ne. Wannan farin cikin da ta rasa na uba ta ji shi a tare da kai ko na kwana 2 ne. To zan iya kiran ki video call? A'a, Vito yana yawan zama a gidana a kwana 2n nan. Ba na son na samu matsala da shi ko da kai. Zan ji daɗi idan baka takura dole sai ka ganni ba. Ok, na fahimta. Zan jira har sai kin samu nutsuwa sai na kawo miki Fatima. Daga nan ki ƙara samun labari na. Zan ƙara sa maka labarin ka tana. Zan bar maka saƙo a lokacin da ka samu dama sai ka saurara. Idan haka kika zaɓa ni ba ni da matsala. Aliyu ya ba ta amsa yana mai gamsuwa da cewar da ta Vito yana zama a gidanta. Da farko kam ya tunanin ko Vito ya mata wani abun ne shi yasa take ta ɓoyo ba ta son ya ganta. Yana ɗagowa ya kalli Fatima sai ta ɓata fuska. Ni ba yanzu zan koma gida ba. Ya yi murmushi, shi kansa ya ji daɗin zama da ita. Mummy ta ce a baki ki ƙara kwana 2. Yee! Da rungume shi sai ya yi dariya. Za mu je da kewa in siya miki sababbin kaya, kina so ko? Eh. Ok, gobe zan yi tafiya, zan tafi Kaduna, kuma zan tafi da ke. Amma ba za mu faɗa Momi ba sai mun dawo. Wannan sirrinmu ne, kin yadda? Yes, yes, yes. Ta shiga tsalle da murna zai tafi da ita. Ya yanke shawarar tafiya da ita ne ganin za ta yi kwana 2 a gurinsa. Alabashi idan ya dawo sai ya faɗa Emily cewar ya yi tafiya da ita. Tafiya ta kwana 2 ce, idan isa Asabar da wuri zai tafi gidansa Kamila, idan kuma hakan bai samu ba zai bari sai washe gari. On Monday sai ya dawo Port Harcourt. Yadda ya faɗa haka ya aiwatar, daga ofis ɗinsa ya wuce da Fatima shopping. Ya saya mata tufafi da wasu abubuwan da ya san za ta buƙata, kamar turaren yara, takalmi da kuma ribbons. Fatima ta sa ya sake jin sha'awar kasancewar uba, saboda yadda yake kula da ita a ɗan zaman da ta yi na kwana 2. Shi yake gyara mata gashi da taimaka mata wurin wanke baki. Ta ɗaya ɓangaren kuma yana tausayin rayuwarta don ya fahimci yadda take tsananin buƙatar uba a kusa da ita. Sannan ya fahimci sakacin mahaifiyarta na bar masa ita a hannunsa ba tare da damuwa da wani abin zai iya samunta ba. Ko da yake Emily ta aminta da shi, shi yasa ta bar masa Fatima a hannunsa. Sai dai abin da yake ganin ya kamata da damu da shi shine Fatima mace ce, kuma yarinya ƙarama kyakkyawa sosai. Za ta iya haɗuwa da wanda zai iya lalata mata rayuwa. Shi kanshi Vito ba don hankalinsa baya gurin ba, da tuni ya mata aika-aika. Sai dai ta koma kuka da baƙin ciki. Da ɗaya ɓangaren kuma yana ganin kamar saboda Fatima ba ta da uba ne, ɗawainiyar ta wa Emily yawa ita kaɗai. Sai dai duk da haka, wannan yana daga cikin abin da yake son tattaunawa da ita a kansa idan ya dawo sun haɗu. Abu ne da ya sani, hatsari ne sosai tafiya da Fatima ba tare da sanin mahaifiyarta ba. Alƙawari ɗaya ya ɗaukar wa kansa, duk tsanani duk rintsi ba zai taɓa barin Turhan ya ga Fatima ba, kuma ba zai bari Fatima ta gan shi ba. Da haka zai iyaka ƙoƙarinsa, duk yadda zai yi zai yi wajen kare afkuwar haka. Business class ticket ya siya saboda ya sami yin walwala shi da Fatima. Yana idar da sallah ya shiga kicin ya haɗa musu light breakfast. Sannan ya tashi Fatima ta yi sallah ta yi wanka ta ci abinci, ya kawo mata rigar da za ta saka. Ya tsaya a bayanta yana gyara mata kanta. Sannan ya fita ɗakin ya shiga ɗaya ɗakin ya shirya. Ko da ya dawo ya samu ta saka riga, ta sa turare, yana gyara mata kayan kwalliya da ke gaban madubi.
Good girl. Ya ba ta hannu suka tafa tana dariya, sannan ya fito da suitcase ƙarami da babba ya ajiye, direbansa ya ɗauka ya sa a mota. Sai da Aliyu ya yi addu'ar fita ya karanta Fatima ta biya sannan suka fito. A lokacin da suka doshi motar da za su hau yana riƙe da hannun Fatima, sai wata zuciya ta raya masa ya kira Emily ya faɗa mata zai yi tafiya na kwana 2 kuma zai tafi da Fatima. Zai fi zama masa kwanciyar hankali. Sai kuma ɗaya ta hana shi ta hanyar nuna masa Emily ba za ta yarda ba. Za ta yi tunanin ko yana son ya kai Fatima gurin Turhan ne. Shi kuma baya son mai da Fatima a yanzu, don yana jin daɗin zama da ita. Ita kanta tana son haka. Bayan duk wannan ma, ai Emily ce da kanta ta buƙaci ya bar Fatima a gurinsa na kwana 2. Har da ya shiga mota yana ta sake-sake, can kuma sai ji gabansa ya faɗi. Ba tare da sake wani tunani ba ya ciro wayarsa ya kira Emily. Three miss call amma bata ɗaga ba. Ya yanke shawarar faɗa mata idan ma bata amince ba sai ya mai da Fatima gurinta, ai ba laifi ba ne. Ta ɗaya ɓangaren kuma yana jin kamar ba daidai ba ne a ce ya tafi da Fatima garin da mahaifinta da kakarta suke ba tare da ya bata ta gansu ba. Da bai samu magana da ita ta waya ba, ya duba agogon hannunsa ya kalli lokaci sai ya juya ya kalli Fatima. Sweetheart, za mu je mu faɗa Momi zan yi tafiya da ke. Idan ta amince sai mu tafi. Idan kuma ta ce a'a sai na tafi ke ki zauna. A take Fatima ta makale kafaɗa ta fashe da kuka.
A'a, ina son na tafi, Momi ba za ta bari ba. Zan tafi ni dai, ina son tafiya please.
Ta shiga yi masa magiya tana kuka. Oke, za mu tafi ba sai ta sani ba. Ya amsa mata ne kawai saboda ya samu ta yi shiru, don ta fara hargitsa motar da ihunta tana shure-shure da kafafuwanta. WhatsApp ɗinsa ya shiga sai ya tarar da Emily ta aje masa voice message da yawa. Ko bai tambaya ba ya san ba zai wuce labarin da ta ce za ta ƙarasa masa ba ta nan. Sai da ya aje mata nasa saƙon ta WhatsApp, ganin bata online, ya sa ya sake aika mata da the same saƙon ta layin karta kwana. Sannan ya sake kiranta, still bata ɗaga ba, kuma bata maido masa da amsa ba. Dan lokacin da ya rage masa a airport ɗin ya ƙarasa shi har zuwa lokacin da suka fara shiga jirgi, amma bata aiko masa da amsa ba. Suna shiga jirgi ya sa wayarsa a airplane mode. Sai da suka taɓa hira da Fatima da ke ɗan jin tsoro a lokacin da jirgin ya tashi. Ya ba ta wayarsa tana game, sannan ya saka AirPods ya yi connecting da wayar. Ya shiga WhatsApp ɗinsa ya buɗe chat ɗin Emily ya fara sauraron voices ɗin da ta turo masa. Ya gyara zamansa da kyau sannan ya kunna voice ɗin ya fara saurare. Tun ana saura sati ɗaya Turhan ya zo garin Kaduna. Mahaifiyarsa ta fara shirye-shiryen tarbarsa. Duk wani abu da ta san za ta girka masa ta tanade shi da wuri. A tsawon satin nan ɗaya, kullum ni take sa nake gyara masa ɗakinsa na saka turare. Ana gobe zai iso Ammi ta sa na fara shirya masa abincin da ta san ko ya kwana ba zai lalace ba, kamar snacks da nama. Ranar da zai iso ta sa na shirya masa ɗaya daga cikin abincin da mutanen Sudan suke so sosai. Ita ta koya min yadda zan haɗa, har aka yi nasara na gama komai cikin sa'a. Ragowar abincin kuma sai ta buƙaci na girka miyar waina, wato masa. Bayan na haɗa na bar miya a wuta, sai kuma ta buƙaci na zo na toya Masar. Haka dai na daure na ƙarasa aikin. Bayan na gama ta sa na yanka masa fruit, na haɗa fruit salad. Kusan komai da Turhan zai ci ko ya sha ko ya taɓa, Amini ta sa na shirya. Sannan ta buƙaci na shiga ciki na yi wanka na shirya. Tufafin da zan saka ma ita ta zaɓa min. Bayan na yi wanka, ina tsaye a gaban madubi ina ɗaura lafaya da ta ƙi ɗauruwa a jikina. Ammi ta shigo fuska ta ɗauke da murmushi tana kallo na. Masha Allah, kin yi kyau sosai ‘yata. Shi yasa na zaɓa miki wannan lafayar ai. Na san baƙin abu zai yi miki kyau sosai. Ki yi haƙuri yau na saki aiki da yawa. So nake Turhan ya ci abinci, kuma ke ma ki saba da fara yi masa hidima tun yanzu. Ban ce komai ba, kuma ban ji farin ciki ko kishiyarsa ba. Ita da kanta ta taimaka min na ɗaura lafaya sannan ta fita. Bai shigo gidan ba sai la'asar. Ina ɗaki Ammi ta aiko kirana. Muka ɗunguma gaba ɗaya gidan har masu aiki zuwa tarban ɗa ɗaya a gurin Ammi. Sarauta da kuɗi wani abu ne mai matuƙar burgewa da ɗaukar hankali. Wancan lokacin, kamun rana ban taɓa ganin irin motar da aka kawo Turhan a ciki ba. Sai dai na ga saɓanin yadda Ammi ta faɗa min cewar mutanen ƙasar Sudan, musamman a gidansu, jallabiya suke sawa. Da haka na tsammaci ganin jallabiyar a jikinsa. Sai dai ya zo aka san tunanina, domin ƙananan kaya ne a jikinsa, wando da riga. Wani irin ƙamshi yake mai daɗi, kuma tabbas kyakkyawa ne a zahiri fiye da hoto ma. Fari ne fes kamar dai kai, yana da tsayi. Duk wata siffa da ɗa namiji zai cika a so shi ko ya burge, Turhan ya cika wannan. Wallahi da na yi arba da shi sai na ji bai burge ni ba. Wataƙila saboda kyau ya daina ruɗata ne tun daga kan Khalifa.
Ya shigo da fara'arsa, Ammi tana ta guda. Kowa na murna da zuwansa. Ni ma sai na yi yaƙe ne masa sannu da zuwa kamar kowa. Sai da ya fara shiga falon sannan kowa ya shiga ya zauna. Ammi na watsa masa fulawa tana masa marhabin da zuwa. Shi ma dai ba laifi, yana da fara'a da sakin fuska a farkon ganina da shi. Amma yana da jin kai sosai, a kallonsa kaɗai za ka iya fahimtar hakan. Bayan an gama murnar zuwansa, na koma ɗakina, shi ma ya shiga ɗakinsa ya wanka, ya shirya cikin wasu tufafi sannan ya yi sallah. Sai da kowa ya hallara a falon sannan Ammi ta aiko a kira ni, wai na sako mu ci abinci. Dama babu wanda ya ci komai, dushi muke jira ya iso. Cikin rashin sakewa na sako na zauna a dining ɗin, na fara zuba na abinci ina sauraron yadda yake taɓa hira da Hausarsa mai harshen Larabci, yana yi yana haɗa da Larabci, sai yaba abincin yake. Dan da na zauna bai kalli inda nake ba, ni ma ban kalle shi ba. Haka nan kawai babu dalili nake jin bai mun ba. Sai da ya rabin plate ɗinsa sannan ya kalle ni ya ce, "Amma ina kuka samu wannan katuwar magen mai kama da orange cat?" Na ji gabana ya faɗi domin ya aibanta halitta ta gabanin ya san ko ni wace ce. Ban ce komai ba, na ci gaba da cin abinci na. Sai Ammi ta ce, "Ka san orange cat fa kyakkyawar mage ce, kowa yana son ta. Kuma orange cat ɗin ita shirya maka komai da yake nan har kake santi. Kuma ita ta gyara maka ɗaki ta sa ma turare." Ya ɗan taɓe baki ya murmushi. Ya yi kyau. Daga haka bai sake cewa komai ba. Ni kuma ban sake kallon inda yake ba. Ba ƙarya ya faɗa ba, na yi ƙiba da yawa, na wuce ƙimar shekaruna. Domin a lokacin ban kai shekara 20 ba, amma kumburin da na yi na haihuwar London sai ya shige min jiki ya zame min ƙiba. Sai dai ban taɓa jin muzancin ƙibar ba sai a ranar da Turhan ya kira ni da big fat kuma orange cat. A take na ji abincin ya fita a raina, gudun Ammi ta gane raina ya ɓaci ya sa na yi ƙarya. Na ji kamar Ibrahim yana kuka, bari in duba shi. Yana faɗar hakan kafin na miƙe daga kan kujera, Turhan ya maido da abincin da ke bakinsa kan plate ɗin da ke gabansa. "Haba Ammi, kin san tana da yara kika bari ta girka min abinci? Kin san ba na son yara, ƙyamar su nake." Na kalle shi kawai na ɗauke kai na nufa hanyar da za ta sada ni da stairs. Kamin na shiga ɗakin na cika kaina fal da tambayoyi kala-kala. Anya abin da Ammi take ƙoƙarin aikata mai yiwuwa ne kuwa? Ni dai tun ganin farko bai kwanta min a rai ba. Da alama ni ma ban burge shi ba. Da ba zai furta waɗannan kalaman yanzu ba. Baya ga kuma haka ya faɗi cewar baya son yara, ƙazantarsu yake gani, har yana ƙyamar abincin da na girka masa. To ta ya zai iya zama da ni? Ko dai ma menene, ni dai na yi alƙawarin ba zan taɓa furta Ammi cewar ba na son ɗanta ba, ko in ce ba zan amince da ƙudurinta ba, dan ta yi min halacci a lokacin. Kuma idan na ƙi ɗanta ina zan koma in zauna? Na yi tunanin Ammi za ta duba ɗan abin da ya faru a tsakaninmu gurin cin abincin nan ta tsagaita wasu abubuwan, amma babu abin da ta fasa. Gaba ɗaya idonta ya rufe saboda tana son ɗanta ya yi aure daga ɓangarenta, ya samu nasa iyalin. Tana son ɗanta ya dawo kusa da ita, bata duba halin da ni zan kasance ba. Tun daga wacce ranar ban sake shiga kicin ɗinta ba, ita take girka masa abin da zai ci ko ya sha. Sai dai a kullum teburi ɗaya muke zama gaba ɗaya mu ci abinci na safe ko rana ko dare. Idan ya riga ni zama na iso zai ɗaure fuska ya daina dariyar da yake. Idan na gaida shi ya amsa min kamar an masa dole. Idan kuma ni na fara zama baya sake fuska ya hira da Ammi sai idan na bar gurin. Sai da ya kwana 7 a gidan sannan ya shigo ɗakina. Bayan Ammi ta shigo ta sanar min za ta je dubiyar mara lafiya ta dawo. Yana zaune ina yi wa London wasa yana dariya cikin yanayinsa. Kamin ya zabura ya kwale ihu saboda shigowa da Turhan ya. Yanayin buɗe ƙofar sai ya firgita shi. A take ya sake kwalawa yana wani burkicewa. Ni ko na kama shi na rungume ina rarrashi. Me ya same shi? Shigowa ka ce ta firgita shi. Shigowa ta kuma, dodo ne ni? A'a, haka yake idan ya tsorata. Komai a sannu ake masa saboda autism ne. Ya mai da ƙofa ya rufe. Ki ce mahaukaci kika haifa kenan. Ita ce magana ta biyu da ya furta a gare ni mai ɗaci tun bayan zuwansa gida. Abin da ban sani ba ashe shi ɗan gwanin cin fuska ne da baƙar magana. A'a, ba mahaukaci ba ne, ba shi da lafiya ne dai. Ya zauna a nesa da ni jikin wata kujera da ke kusa da ƙofar ɗakin. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ba na son yara. Wannan hayaniya da ƙazantar ni ba zan iya ɗauka ba. Yana gama magana ya tsana fuska kamar wanda ya arba da wani abin ƙazanta, sai kuma ya bi ɗakin da kallo. Ami ta bani labarin ki. Ta faɗa min musulunta kika yi ko? Ke tubabbiya ce. Kuma na tausaya miki matuƙa. Amma abin da ban gamsu da shi ba shine, me yasa mijinki bai tashi wulaƙanta ki ba sai da kika haihu?
Wataƙila ta manta bata faɗa maka ba, da cikin ya kore ni, a hanya na haihu. Yeah, that is what I mean. Allah sa da gaske mijin ne ya kore ki, ba irin abin nan kika yi ba na 'yan matan zamani. Kin san akwai waɗanda kunya haihuwar yaro ke sa su su bar gari, sai su tare a wani gurin, su yi ƙarya saboda su samu mafaka. Na yi shiru ban ce masa komai ba, zuciyata kuma bata fasa sosuwa da kalamansa ba.
Au, a haka kuka haɗu da Turhan ɗin? A dole Emily ta ce ba ta son ganin Turhan. Wannan ma so mun taɓa fa kenan. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.